Har yanzu muna kan batun da ya shafi sojoji, amma a Najeriya. Babban hafsan hafsoshin Najeriya, Janar Christopher Musa, ya shaida wa shugaban sashen Hausa na Muryar Amurka Aliyu Mustapha Sokoto cewa matsalar taɓarɓarewar tsaro da ake fama da ita a Najeriya ta samo asali ne daga rashin kulawar shugabanni wajen kyautata rayuwar mutane. Janar Christopher Musa ya ce yaƙi da matsalar tsaro ba abu ne na sojoji kaɗai ba, amma ya fara ne da bayanin kamun ludayin shi.
Kasan zamana a can Maiduguri, aikin da muka yi wurin Allah kuma ya nuna mana yadda abubuwa suke kuma yadda za mu samu kan matsalolin da ke wurin. To inda ya taimake mu kuma so da yanzu koma kuma na shigo nan, abin da muka ɗauka muka yi can da muka samu nasara shine kuma muka kawo nan. Na ɗaya, mutane mun tabbatar cewa mu ba za mu iya mu kaɗai ba ba tare da Allah ba, kuma Allah na tare da mu. Na biyu kuma muna buƙatan haɗa hannu, haɗa kai da jama'a. Da muna son jama'a su san cewa wannan abun da muke yi ba mu kaɗai ba ne. Kowa na da abun da ya kamata shi ma ya sa a gaba. Inda mun sa tare muka zauna muka aiki, za mu samu nasara. Na biyu kenan. Na uku kuma muna roƙon mutane su san cewa akwai miyagun mutane cikinmu da kuma suna hulɗa da waɗannan mutane, shi yasa abubuwan nan ke ƙaruwa. Suna ganin kamar suna samun kuɗi, suna samun menene, ba san kuma kuɗin jini ake samu duk abubuwan da suke so. Shi yasa muke kullum wani lokaci muna roƙon mutane kada a taimaki waɗannan miyagun mutane. Babu yanda ya kamata a taimake su, suna kashe mutane a banza, suna kashe mutane ba imani. Mutane kada su haɗa kai tare da su a cikin aikin da muke yi.
So bari mu koma daga ƙasa. Shekara ɗayan da ka yi zuwa yanzu nan, gaya mun wasu daga cikin nasarorin da kake jin an samu da kuma ƙalubalen da aka fuskanta daga lokacin.
To na farko dai za mu ce mun gode Allah da muka ga abubuwa bayan da suke da ba da muka shigo. Muna samun zaman lafiya wuraren da da ake da matsala, yanzu duk wurare na kwanciya. Ba dai mun samu yadda muke so ba, amma dai muna ci gaba. Wannan irin wannan abun in ya fara, kyawun shi kada a bari ya fara. A cikin kuskuren da aka yi kenan da aka bari ya zama masifa.
Tun farko ma.
Tun farko da an rigakafin an hana shi daga faruwa, to kaga da ya taimake mu, amma ya riga ya faru kuma muna cikin ta yanzu. So abin da shi yasa muke son yanzu kowa ya haɗa kai da gwamnati da 'yan tsaro duka mu yi aiki mu tabbatar cewa wannan abun ya tsaya. In ka ga da yanda suke tafiya suna fitowa yanda suka ga dama suna abubuwan da yanzu duk ya ragu. Za mu ci gaba da kuma duk yaran da aka kama a makarantu a knowledge duk mun fitar da su kuma mun dawo da su. To abin da muke ciki, muna son abun nan ya tsaya yanda manoma za su koma, wanda aka kore su daga gidajensu su koma, kowa ya koma, kowa zaman lafiya a ko'ina.
Janar Musa, har yanzu akwai, duk da nasarorin da kuka samu, har yanzu akwai matsaloli mun sani a jihohin Sokoto, Katsina, Zamfara da sauransu.
Sosai sosai.
Har yanzu wajajen gabacin Sokoto, Goronyo da sauransu suna fama da irin matsalar mutane su je su aukawa ƙauyuka da sauransu, su ɗora musu haraji da sauransu.
Ayyuka haka.
Kamar yadda kace, ɗaya daga cikin matsalolin da ake shine suna aiki da mutane. Lokacin da gwamnonin Arewa suka zo Washington, gwamnan Katsina ya ba misalin wasu sarakuna da ake baiwa kuɗi a shiga cikin ƙauyukansu a kashe mutane.
Haka.
To idan ko haka tana faruwa, ai yaƙin ya fi ƙarfin yadda ma ake zata kenan.
To ai shi da muka ce kaga kuskuren da ake ɗaukan cewa wannan abin da ke faruwa aikin sojoji ne kawai. Matsalan ya wuce kan haka. Ta farko ya muka yi muka kai haka. Yanzu muna cikin demokradiyya, amma sai ka ga mutane sun zauna ga yunwa, babu aiki, babu makaranta, babu asibitoci, babu abubuwa da yawa da babu da su. To kaga shi yasa ya kamata muke cewa ya kamata jama'a su san cewa inda suke mutanen ana lura da su. Gwamnati na kawo musu abubuwan da ke taimakon su da za su ji daɗin cewa ana cikin demokradiyya ne. To inda ke taimako kenan.